Uwa, assalamu alaikum. A gurguje dai, wannan takardar da kuke gani, wannan takardar da ake umartar Malam Yahaya Masussuka ya zo ya zauna a gaban masu ƙaryar sunna munkirai wai ya kare kanshi, baƙar takarda ce, ba farar takarda ba ce ba. Muguwar takarda ce, babu haske babu annuri a tare da wannan takardar. Kuma amincewa da wannan takardar tamkar ka amince ne kawai a ɗauki Malam Yahaya Masussuka a sa shi a kurkuku. Wannan haka yake. Amincewa da wannan takardar tamkar ka amince ne a ɗauki Malam Yahaya Masussuka haka kawai a sa shi a gidan yari wanda ba a san ranar fitowar shi ba, kamar yadda aka yi wa Abdul Jabbar. Allah ya kyauta. Saboda haka wannan takardar abu ce wadda ya kamata a bi diddiginta. Yaya ma aka yi wannan takardar aka aiwatar da ita, kuma yaya ma aka yi wannan takardar ta fita? Ya kamata a bi diddigin wannan takardar. Wannan takardar gabaki ɗaya mu mabiya Alƙur'ani na Najeriya ba mu yarda da ita ba. Ba mu yarda da ita ba. Babu yanda za a yi gwamnati ta tilasta wa wani akan sai ya je wajen wasu a Najeriya sannan sun amince ya zo ya yi addinin shi. Ba a Najeriya ba. Wannan takardar, bari ka ji abin da ta ƙunsa. Takarda ce wadda an daɗe, an yi kwanaki, an yi satuttuka, an yi watanni ko ma shekaru ana ƙulla makircin da za a aiwatar da wannan takardar, makircin da ke ƙulla a cikin wannan takardar. Kamar yadda ya bayyana, an sha yin mitin a Najeriya gurare daban-daban, an sha zama a Kaduna, banda waɗanda aka yi a ofis, banda waɗanda aka yi a cikin gidaje waɗanda ba mu san su ba. Amma dai an sha zaman taro a Kaduna akan ya za a yi wannan takardar ta tabbata. Saboda haka mummunar takarda ce wannan. Bayan nan kuma mun samu labarin cewa har Saudiya an kai complaint akan ya za a yi a tabbatar da wannan mummunar takardar. Saboda haka wannan takardar a wajenmu ba a bar yarda ba ce ba kwata-kwata. A dokance a Najeriya, takarda ce wadda take tauye wani mutum haƙƙi akan addinin shi da goyon bayan wasu tsiraru akan su zo su yi addinin su yanda suke so su baje kolin su, da tauyewa waɗansu haƙƙi akan yanda za su yi addinin su yanda suke so, da kama musu malamai. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan takardar muna ma zargin cewa bayan Najeriya, muna zargin cewa ana nemo taimakon Saudi Arabia ta zo ta sanya a riƙa kama wasu malamai a cikin ƙasarmu Najeriya akan dokar ƙasa kuma ta yadda kowane malami ya addinin shi, ya kira mutane zuwa ga addinin shi, idan sun fahimta su zo su shiga. Muna zargin Saudiya da sa hannu da kutse wa gwamnatin Najeriya akan tirsasawa mutane dole sai sun yi addinin da Saudiya take goyon baya ko kuma wasu tsiraru daga cikin Najeriya suke goyon baya, kuma ba a nan ƙasar ba. Dokar ƙasa ta ba wa kowa ‘yanci ya addini yanda yake so. Saboda haka a yanzu abin da ya kamata mu yi shine wannan takardar gabaki ɗaya mu cancelling ɗinta, mu ma maka ta ƙara kotu. Ya aka yi za a tursasa wani malami akan ya kare kanshi a gaban wasu malamai maƙiyan shi waɗanda sun fito sun bayyana adawa su fili ƙarara? Na farko, sun yi umarni a kulle makarantun shi. Na biyu, har umarni sun yi akan a tara kuɗi, a sayi makamai hada bindiga, a yaƙi wannan malamin da zai je gaban su ya kare kanshi. Kai kana ganin Malam Yahaya Masussuka ko feshin wuta yake yi, ko feshin gaskiya yake yi, a ce ba bakin shi ba, a ce duk wata kafa ta gashi a jikin shi ta riƙa fidda gaskiya, kana ganin za su ba shi gaskiya ne a nan gurin? Kai da kake tunanin wai duk masu cewa fa a je ya kamata a yi zaman nan fa ba su san me zaman ya kunsa ba. Haka kawai siddin dai irin yanda wannan takardar ta zo, a ɗauki Malam Yahaya a zaunar da shi nan gurin, ba shi da bambanci da a ɗauke shi kawai a sa shi kurkuku babu dalili, ba shi da bambanci da wannan. Dan ko kafofin gashin shi, ina ƙara faɗa, ko kafofin gashin shi za su riƙa feshin gaskiya, ba za su taɓa ba shi gaskiya a nan gurin ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka wannan takardar ba a bar yadda ba ce. Kuma muna ma zargin gwamnatin Saudiya da kutse a cikin sha'anin addini a Najeriya, kuma ba huruminta ba ne ba. Ko Ingila a yanzu ba ta da damar da za ta zo ta takura ta zaɓa wa 'yan Najeriya addinin su wanda ita ta raine mu, ba Saudiya ba. Saboda haka Saudiya a yanzu ya kamata ma mu 'yan ƙasa, mu 'yan Najeriya da muke da 'yanci na yin kowane addini, mu nemo mafita akan kutsen da Saudiya take yi, tana sawa ana kama wasu malamai, ana ɗaurewa, ana yin handama da zalunci na wasu malamai da nemo taimakon Saudiya da umarni da ƙarfin gwamnatin Saudiya. Saboda haka ya kamata mu yi report, ƙasashe da yawa ma su sani, ya kamata ma duniya ta san halin Da Saudiya take zuwa da tursasa mutane aka dole sai ka zama ɗan Izala za ka rayu a Najeriya inda kake so. Izala dama ita ce constitution ɗin Najeriya ya yadda za ka yi addini irin na Izala, ko dole sai wannan? Wani irin abu ne? Saboda haka wannan dai muna ganin cewa zalunci ne, kuma tauye haƙƙi ne, kuma abu ne wanda aka yi satuttuka, aka yi watanni, aka yi shekaru ana shiryawa. Abu ne wanda aka yi taro, manya-manyan taro, ana za a ƙaddamar da wannan takardar. To ga ta ta fita. Na rantse da Allah nan, in dai har 'yan Izala ne wai Malam Yahaya Masussuka zai je ya kare kansu, to na rantse da Allah ko kafofin gashin shi ke feshin gaskiya ba za su bashi gaskiya ba.